Gwamnan da a cikin ofis zanne yana maganganu, baka taɓa gani na ya tafi ko da taƙi guda ba ne cikin daji wurin a yaƙi har yaka ikirarin yana kai ƙarshen matsalar tsaro. Ka yi comparing ɗin shi da Zulum, ka yi comparing ɗin shi da duk kwaraɗa.
Wannan shawarar da kake badawa, lokacin da kuka yi gwamnati, wato lokacin Bello Matawalle na gwamna, akwai matsalar nan ta tsaro. Kuma kun yi irin wannan, kun fito kun shiga cikin dajin ne an yaƙi 'yan bindigan nan da ku ne.
Idan mun ka gama interview da kai, zan turo maka bidiyoyin Matawalle cikin kunkurmin daji. Matawalle, an da mulkin Matawalle da zuwan Matawalle Sokoto, Matawalle ya yi ƙoƙari don duk kacallolin da an kaga bayan su, irin su Ɗan Isu, irin su Halilu Sububu, irin kacalloli ga sunan wayanda an kaga bayan su, ya bayar da nasabar zuwan Matawalle da CDS Musa da ƙoƙarin da Nuhu Ribadu suke yi kan matsalar tsaro a Najeriya.
Yawa, abinda kawai wasu za su ce, ko kai yanzu cikin kalamanka ka ce sun sauka a Sokoto, sun shiga dazuka da sauransu. Wasu al'ummar jihar Zamfara za su ce Matawallen nan dan jihar mu ne ta Zamfara, me zai hana ya zo Zamfara nan tunda ya sauka Sokoto, ita ma Zamfara ya zo ya sauka a irin wannan aikin da aka yi har aka samu waɗannan nasarorin?
Matawalle lokacin duk kaga ya taho Maradun, shin me ya hana ya ba askara wannan ƙarfi idan ya ce da soja da jami'an tsaro ba ƙarƙashi ne suke ba?
Wani lokaci ku 'yan jam'iyyar APC musamman a jihar Zamfara kuna tuƙa kamar kuna yi kuna warwarewa. A nan ka sha zuwa DW Hausa kana magana cewa waɗannan askarawa ma da gwamna Dauda ya ɗauka kamar ma da an kashe su. Amma yanzu kuma cikin wannan tattaunawa da muke kana magana cewa ya ɗauki askarawan da ya ɗauka mana aiki su shiga cikin dajin. Wannan ya nuna cewa kenan dama waɗannan askarawan suna nan kuma suna ma gwamnatin jihar Zamfara aiki, suna samun nasara.
Duk duniya ta ga irin kashin gillar da aka yi musu, gwamna bai taɓa fitowa ya jaje ba, sannan bai biyan su albashi, sannan bai taɓa kula da me ka faruwa da su ba. Ka ƙara ma wanda ka ɗauka ƙarfi ne je yaƙi.
Anas Kaura, abin da nake cewa shine idan haka ne, idan da gaske ne duk maganganun nan da kake cewa lokacin Matawalle ya shiga shi ma dajin nan kungurmin daji, yanzu shine minista, ƙaramin ministan tsaro a Najeriya, me zai hana ku bashi shawara ya zo ya jagoranci sojojin nan, ya nuna masu lungu da saƙon da waɗannan barayin daji suke, tunda dai ka ce ya san waɗannan lungu da saƙo lokacin da yake gwamna, ya jagoranci sojojin tunda shine ministan tsaro su shiga dajin domin a kawar da wannan matsala ta tsaron da ta addabi wannan yanki naku. Muna tare da Comrade Anas Abdullahi Kaura, ɗan jam'iyyar APC daga jihar Zamfara, da za mu tattauna kan batutuwan siyasa da kuma batun tsaron jihar Zamfara. Anas Abdullahi Kaura, barka da ziyartar DW Hausa.
Assalamu alaikum Malam Jani, barka da warhaka, da fatan an juma'a lafiya.
A jihar ku ta Zamfara ta jima tana fama da matsalolin tsaro. A 'yan kwanakin nan ma an ji gwamna ya fito yana magana kan abin da ya shafi tsaron. Me za ka ce dangane da waɗannan musamman kalaman na ainihin, ko kuma in ce sabbin kalaman na shi gwamna Dauda?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A Malam Jani, kamar yadda ka fi man wannan tambaya, mu ma mun ci karo da waɗannan bidiyoyi da gwamna ya fito yana rantsuwa wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa. Ya san inda makafar barayi suke, ya san inda bandit suke, kuma ya san movement ɗinsu, kuma yana da komi, yana kallon su ga waya. So mu mutanen Zamfara ba bakon al'amari ba ne gare mu. Mu ji gwamna na rantsuwa irin wannan ta wallahi tallahi billahi lazi. Saboda dalili da wannan kalma ta wallahi tallahi billahi lazi yayi kamfi da matsalar tsaro a jihar Zamfara. Na sha fitowa wannan kafa ina faɗi, bidiyoyin shi na nan suna yawo. Duk local government ɗin da ya je da duk wata ɗin da ya je faɗin jihar Zamfara, ya yi amfani da kalmar wallahi tallahi billahi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sati 2 zai kai ƙarshen matsalar tsaro. Highest sati 2, highest wata guda. Da ita ya kamfi. Sannan inda ga wannan lokaci Malam Jani ya fito yana faɗin cewa laihin shugabanni ne, laihin gwamnati mai ci ce ga wannan lokaci, ita ta yi sakaci ga matsalar tsaro. Da Allah ya tashi nuna ishara, sai ya ɗauki gwamna ya ba Dauda. Yau muna shekara 2 da rabi, ba sati 2 da ya alƙawari zuwa wata guda ba, amma babu wani mataki da ya ɗaukan ma matsalar tsaro ta jihar Zamfara. Kuma abin da ya sa shi fitowa ya yi waɗannan maganganu na matsalar tsaro, saboda an yi zaɓe na by election, Ƙauran Namoda South an kada gwamnati kuma an kada shi. To shi yasa ya fito Ya ta'allaka abun da siyasa. Ka san shi duniya bai da inda zai iya convincing ɗin mutane sai ya yi rantsuwa da Alƙur'ani akan matsalar tsaro. Bayan duk abin da yake faɗi, Malam Jani, babu gaskiya cikin zuciyar gwamna. Ina da dalilai guda uku. Lokacin da aka rantsar da gwamna, ya yi rantsuwa da Alƙur'ani kuma duniya ta gani. Ya ɗauki alƙawari biyu: zai kare rayukan al'umma, zai kare dukiyoyinsu. Malam Jani, yau shekara 2 rayukan al'ummar jihar Zamfara cikin kashi 100 kashi 30 sun salwanta. Dukiyoyin al'ummar jihar Zamfara, ran da an ka ce gwamna ya ci, ranar na duk gidan ɗan APC jihar Zamfara sai da an ka shiga an ka kaskanta gidajensu. Noma a jihar Zamfara ya gagari ɗan jihar Zamfara. Ba mu da wata sana'a ko wani abu da talakan jihar Zamfara ya dogara da shi in ba noma ba. Noma ya gagari al'umma. Sannan abin tambaya abu biyu ne. Idan gwamna ya ce ya san movement ɗin ɓarayi, ya san inda suke, shin me ya hana ya ba askara wannan ƙarfi idan ya ce da soja da jami'an tsaro ba ƙarƙashi ne suke ba? In duk dukiyar jihar Zamfara za ta ƙare, me yasa bai yi amfani da ita ba ya recruiting ɗin askara wannan, ko sun kai miliyan 1 ko miliyan miliyan zai masu albashi, da 'yan Maiduguri da ya ɗauko su shiga cikin dajin nan tare da gwamna, kamar yadda gwamna Zulum ke yi da yadda gwamna Raɗa ke yi, da su ake shiga daji, da su za ka ga hotunan su, za ka gan su ana shiga da su, musamman gwamna Zulum. Duk garin da an ka kai hari, gwamna Zulum komi ƙauye na yi zai kwashi tawagar jami'an tsaro da kowa ya tai, sai ya sati guda garin nan, sai ya tabbatar da ya samar da tsaro sannan ya baro dajin nan. Amma kai gwamna Dauda, ka yi zanne ofis, ka yi cabinet ɗinka, kana rance-rance, kuma ba a taɓa ganin ka koda daga unguwar Gwaza ko daga FCET inda ake wannan hare-hare ka taka ƙafa. Duk duniya ta ga abin da gwamna Zulum ka yi. Amma kai Dauda ka shige ofis kana shan AC, kana karɓar security board, kuɗin security board, kana faɗa ma mutanen duniya wai ka san inda ɓarayi suke. Ai ka yi committing ɗin kanka. Kai a gwamna, kai a chief security na jiha. Sannan information ɗin nan da kake samu daga jami'an tsaro kake samu ne. Sannan da State Executive Council meeting da kake yi, akwai security board meeting da kake yi da jami'an tsaro, da brigade commander na soja, da CP, commissioner of police, da commandant na civil defense, da DG DSS. Kullum suna baka update, suna baka report. Me yasa tun kamin a yi zaɓen Ƙaura ta Kudu baka taɓa fitowa kace ga matsalar da jami'an tsaron Zamfara suke ciki ba? Sai yanzu da an kai zaɓe, saboda an kada kai, kana son ka fito ka faɗa ma duniya cewa ka yi kamfe da matsalar tsaro, ka faɗa ma duniya cewa matsalar tsaro ta kada kai, ko komi mu ba mu gane ba. Ka yi wannan abu baya, ka yi convincing ɗin talakan jihar Zamfara da rantsuwa da Alƙur'ani da wallahi tallahi billahi. Talaka ya yarda da kai. Yanzu kuma talaka ya baka shekara 2 da rabi ka kasa komi. To me zaka zo ka faɗa ma mutane? Me za ka faɗa ma talaka?
Ai ko shi gwamnan ya yi magana cewa ko yanzu yana nan kan bakan shi, idan zai samu dama ta watakila zai iya ba da umarnin da ya dace kuma a je a yi aikin da ya dace cikin sati 2. Ya ƙara jaddada cewa ko cikin sati 2 ma yana iya kawar da matsalar tsaron jihar Zamfara.
To kai Malam Jani, gwamnan da a cikin ofis zanne yana maganganu, baka taɓa gani na ya tafi ko da taƙi guda ba ne cikin daji wurin a yaƙi har yaka ikirari yana kai ƙarshen matsalar tsaro? Ka yi comparing ɗin shi da Zulum, ka yi comparing ɗin shi da Dikko Raɗa. Wa'annan duk sun nuna da gaske suka yi domin da su ake tafiya da jami'an tsaro cikin daji. Amma ya kana shugaba, kana gwamna, kai caging ɗin kanka cikin government house, kana shan AC, kana tara kwamishinoninka da SSG da speaker da wa, kana karanta da ƙabli da ba'adi.
Kuma kana ƙoƙarin ka ɗauki blaming ka aza ma gwamnatin tarayya, bayan gwamnatin tarayya ga ta yi maka effort ɗin da kai baka yi shi ba. Ina kuɗin da aka turo mashi duk wata? Biliyan nawa gwamnatin tarayya ka turo mai? Wayannan kuɗin me yasa ya ka ɗauka su yana titi? Me yasa ya ka ɗauka su yana gine-gine? Me yasa ya ɗauko consultancy ya kawo Zamfara? Wayannan kuɗin da yake ɗiba baya amfani da su. Talakan jihar Zamfara titi yake so? Talakan jihar Zamfara gini yake so? Talakan jihar Zamfara tsaro yake so. Domin mi? Idan ya samu tsaro zai je ya yi noma ya samu abinci, saboda ita a sana'ar mu. Amma ai abin nan ne, ra'ayi ne bai hana shi ya gina airport daga 11 billion ya kai ta 62.9 billion, daga 62.9 billion ya ba shi mai da ita 92.9 billion. Wannan bai hana shi cikin matsalar tsaro ya ɗauki titi na Unguwar Gwaza zuwa airport ya ba shi 44 billion. To in dai gwamna ya ce talaka a gare ne kuma tsaro ya damai, wayannan kuɗi da yake zubewa ga harkar da ta shafi wayannan askarawa da ya ɗauka ya masu albashi miliyan miliyan, ya shiga cikin daji tare da suwa, ya gani matsalar nan ba za a kai ƙarshen ta ba. Amma yaushe gwamna zai yi zanne ofis yana shan AC, yana yadda ya ga dama, yana kwasa kuɗin talakan jihar Zamfara, ya dawo yana faɗa ma mutane wai matsalar tsaron jihar Zamfara ta damai? Bari in faɗa maka abin da ya sa ni ƙaryata maganar da yake kuma ni ce ba da gaske kai ba. Duk duniya ta san gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari akan matsalar tsaron jihar Zamfara, musamman shugaban ƙasa da minista da CDS Musa da Nuhu Ribadu sun yi ƙoƙari ƙwarai. Lokacin da shugaban ƙasa ya ba Matawalle umarni ya ce tare Sokoto da shi da CDS Musa da manyan sojoji na Najeriya, satin da suka tafi, satin sojoji suka samu nasarar kashe Halilu Sububu. Halilu Sububun ga kai kanka mai hira da ni ka sani, ka binciko tarihi ne, ka ji wani irin hatsabibin mutum ne. Duk wani ɗan ta'addan da ka ta'addanci Zamfara bandit, Halilu Sububu mai gida ne. Afirka, Kamaru da Chadi da Niger da Burkina Faso da Ghana duka sun yi murnar mutuwa Halilu Sububu. Amma satin da sojoji sun ka shigo Zamfara sun ka kashe wanga kasurgumin ɗan ta'adda tare da kacalloli da kuma bandit waɗanda ba su da adadi, gwamna bai taɓa fitowa ya jinjina ma gwamnatin tarayya, ya jinjina ma shugaban ƙasa, ya jinjina ma Christopher Musa, ko ya jinjina ma sojojin Najeriya, ko ya jinjina ma minista akan wannan effort da sun kai ba. Satin mun ka cinci gwamna ya koma ga midiya yana magana kan kuɗi. Satin da gwamna shugaban ƙasa hanyar ga ta Tsafe Funtuwa ta gagari al'umma, minista ya zo, sannan kuma minista Matawalle ya ba da umarni, shugaban ƙasa ba da umarni, sati 3 sai da an ka kashe ɗan Isu wanda ka tare hanyar nan. Kacallolin da an ka kashe jihar Zamfara ba su da adadi. Dauda ya kashe su? Jami'an gwamnatin tarayya na kashe su, sojoji na kashe su, jami'an gwamnatin tarayya. Ka tuna fa, shi kamfe na yi da matsalar tsaro ya kamfe. Kuma abin da ya sa ka ga ya fito yana wannan, yana son ya yi convincing ɗin al'ummar duniya ko al'ummar Najeriya su gano wai ba faɗuwa ya zaɓe ba. To talaka ya kada gwamna zaɓe, ai ya hito ya yi kirari ƙarfe 12 ko ƙarfe 10 in an ka aza mai Matawalle sai ya kada shi. To sai ga ɗiyan Matawalle, kamar yadda na faɗa ma nan, da jikokin su Matawalle wanda sun ka haifa a siyasa sun zo sun kada Dauda. So don hakan ga Dauda, ka daina siyasantar da matsalar tsaro. Kai ne babban mutumin da ke siyasantar da matsalar tsaron jihar Zamfara. Ka ce a baka sati 2, wancan karo haka ka ce ma talaka, idan an ka zaɓe ka za ka kai ƙarshen matsalar tsaro cikin sati 2. Yanzu talaka ya baka shekara 2 da rabi, ka gaza komi, kuma ka sake tahowa ka ce talaka ya baka sati 2. Wani sati 2 kuma za a baka? Kana son ka ci gaba da siyasantar da matsalar tsaro ne? Malam Jani, talakan jihar Zamfara ba ƙauye ba ne, ya waye kuma ya san me yake yi. Dan hakan ga akwai lokacin da Abdulaziz Yari Abubakar yana gwamna, da matsalar nan ta yi kamari, cewa ya yi resigning, ya aje chief security na jiha. So gwamna Dauda, in dai da gaske ka kai, to ka yi resigning ka aje chief security na jiha, kuma ka yi resigning ka aje gwamna. In ba kuɗi kake samu ba, in dan talaka ka kai, ka yi resigning ka aje, ka sa gwamnatin tarayya ta aza wani wanda ka iyawa. Saboda mi? Saboda kai ka faɗi ma duniya ba ka iyawa. Ai in dan talaka ka kai, To ka yi resigning saboda mi? Yanzu sojan ga da jami'an tsaro, ai doka ma ce jami'in tsaro irin soja a faɗa mai ga ce ana kashe al'umma, jami'in tsaro irin soja ce wai sai an bashi umarni. Wa'annan irin maganganu ne gwamna ka yi? Wanga maganganu ne na shahin da babu mashi a tarihi. Kana meeting na security board, kana yi tare da brigade commander na soja, kana yi da commissioner of police, kana yi da shugaban civil defense, kana yi da director DSS, dukkan su kana security board meeting da suwa. Kuma in a daily basis sai sun baka report ɗin me ke faruwa a jihar Zamfara. Shin kuɗin ga da kaka looting kana sa su wurin kwangila, ana ɗaukar percentage ana baku ko ana baka, me yasa kuɗin nan baka amfani da su ka shiga cikin daji tare da kai a tabbatar da an kakkaɓe barayin nan da kaka gani kuma da ka san inda suke? Ai tun da ya san inda suke, kamata ya yi ya jagoranci jami'an tsaro ko kuma askarawan da ya yi a tafi cikin dajin nan inda suke da waya ta yana yi yana gwada masu har a kai wurin, sai ya gwada masu inda suke, sai a tabbatar da an ɗauki mataki kansu. Amma yaushe gwamna zai yin zanne cikin ofis yana shan AC, yana kwasa kuɗi, yana rantsuwa da wallahi tallahi billahi, kuma ko ƙofar wani sake bai taɓa yi zuwa cikin daji wurin ya za a yaƙi mutanen gaba? Duk duniya ta ga abin da Zulum ka yi. Duk garin da an ka kai hari, Zulum sai ya ce garin da ya sati guda. Duk kowa ya ga irin yadda ake shiga tare da jami'an tsaro cikin daji tare da shiya. To alhamdulillahi, tun da shi gwamna ya san inda suke, jami'an tsaro a shirye suke, gwamna ya hito su tahi, ya tahi da waya tai, ya dinga nuna location har inda suke, jami'an tsaro su shiga su yi fighting tare da shi, shi kuma da talakan jihar Zamfara yake gare yanayi, sai a yi faɗan tare da shi a cikin dajin. Amma yau shi kake shigewa ofis gwamna, kana ƙoƙarin ka nuna mutane kai convince ɗin mutane da matsalar tsaro, bayan ka yi ta a baya shekara 2 da rabi ka kasa kuɗi. Kuɗi shin kwangilolin gada kaka yi su an ka baka ka yi? Rayukan al'umma an ka rantsar da kai da dukiyoyinsu. Amma yanzu kwangila wa ganin kwangila, in gwamna zai hitar da ita kwangilar daga biliyan 2, biliyan 40 da wani abu ake sata. Shin gwamnatin tarayya ba ta baka kuɗi ne? Ai duty ɗinka ka ɗauka, ko da ɗan sandan jiha ne, gwamnatin tarayya akwai shiga doka an baka dama ka ɗauka. Balle ka diba irin yaƙin da sojoji na magwamnan ga saboda bai da godiya Allah. Ka diba irin manya-manyan kacalloli da manya-manyan 'yan iskan 'yan bandit da an ka kashe jihar Zamfara. Amma gwamna bai taɓa fitowa ya yaba ma sojojin Najeriya ba. In ka ji gwamna ya fito ya magana, nasara an ka samu, sai ya ce shi ya yi. Amma idan an ka samu matsala, sai ya fito ya ce ba shi ya yi ba, laifin gwamnatin tarayya ne. Sami a zaɓe shi ya ta irin wa'in garin tsatsakin. An zo an zaɓe ka, kuma ka taho ka ce ba ka da soja, ba ka da ɗan sanda, ba ka da jami'an tsaro. Shi kaka so a yarda da kai shi?
Kayan mu wuce wannan gabar, Anas Kaura.
Na.
Wani lokaci ku 'yan jam'iyyar APC, musamman a jihar Zamfara, kuna tuƙa kamar kuna yi kuna warwarewa. A nan ka sha zuwa DW Hausa kana magana cewa waɗannan askarawa ma da gwamna Dauda ya ɗauka kamar ma da an kashe su. Amma yanzu kuma cikin wannan tattaunawa da muke kana magana cewa ya ɗauki askarawan da ya ɗauka mana aiki su shiga cikin dajin. Wannan ya nuna cewa kenan dama waɗannan askarawan suna nan kuma suna ma gwamnatin jihar Zamfara aiki, suna samun nasara.
Abin da nake maka magana a nan, Malam Jami, askarawa ya ɗauka. Jaridar kuga tana ne ta DCL ta sha fitowa tana ba da report an kashe askarawa 20 nan, an kashe 10 nan, an kashe nan. Nan ga jaridar ku na gani ya a ƙirga. Shin ai magana ce na faɗa mai, tun da ya ce jami'an tsaro na Najeriya ba su an san umarni na yi, kuma yana security board meeting da suwa, amma bai taɓa nuna masu ga su inda take ba, kuma bai taɓa hitowa ya faɗi ba, sai yanzu da an kai zaɓen Ƙaura ta Kudu ya faɗi. To abin da nake so in nuna ma askara wannan abin da nace, in za a biyan su miliyan miliyan, gwamna ya kamata ya biya su miliyan miliyan, tun da jami'an tsaron Najeriya sun gaza, ya sake recruiting ɗin wasu, ya shiga tare da shi daji, tun da yana da location ya san inda suke, ya gwada musu inda suke, sai a a kashe su. Amma yaushe ana kashe askarawan ga, kuma duk duniya ta ga irin kashin gillar da aka yi musu, gwamna bai taɓa fitowa ya jaje ba, sannan bai biyan su albashi, sannan bai taɓa kula da mi ka faruwa da su ba. Ka ƙara ma wanda ka ɗauka ƙarfi ne je yaƙi.
Sojojin Najeriya ga abin da yasa suke wannan yaƙin da suke yi, saboda ana kula da yadda gwamnatin tarayya take ta musu da haƙoƙansu. Kuɗin da aka hannun gwamna ba nashi ba ne. Kuɗin al'ummar jihar Zamfara ne gwamnatin tarayya ka baka shi. To me yasa yake ɗebe kuɗi each and every month 3 billion daga asusun gwamnati saboda matsalar tsaro duk wata? Ina yake kai su? Tambaya ce. Idan ya ce e confirm, tun da Allah ya sa ya san inda barayin ga suke. Okay, fine. Brigade commander yana ji ina magana. CP na ji ina magana. Commandant na civil defense na ji ina magana. Director DSS na abin gaga yana ji ina magana. Dan Allah dan Annabi, ku sa Dauda gaba tare da jami'anku, ya hito tare da ku, ku shiga ya gwada maku daji, ya bi ga wayan nan da ya nuna, ya gwada maku inda barayin nan suke. Ku te tare da shi ko ku tura yaran ku su tafi tare, kamar yadda gwamna Zulum ka yi da duk kuka yi. Ya je ya gwada inda suke domin a yi yaƙin su a kashe su. Ai ta nesa ta zo kusa, tunda ya san inda suke, ya je ya gwada ma jami'an tsaro inda suke tare da shi, ya sai a kashe su. Kaga falillahi alhamdu. To amma ta ya zai yin zanne cikin ofis, yana shan ofis, yana sanin ɗin kwangila ta biliyoyi, yana ansa percentage, ya dawo ga nan kafar sadarwa yana faɗa mana ya san inda barayi suke?
Wannan shawarar da kake badawa, lokacin da kuka yi gwamnati, wato lokacin Bello Matawalle na gwamna, akwai matsalar nan ta tsaro. Kuma kun yi irin wannan, kun hito kun shiga cikin dajin ne an yaƙi 'yan bindigan nan da ku ne?
Idan mun ka gama interview da kai, zan turo maka bidiyoyin Matawalle cikin kunkurumin daji. Zan turo maka bidiyoyi da hotunan Matawalle cikin exit ɗin inda bandit ɗin nan suke, da shi ake shiga, da shi da jami'an tsaro. Kuma duk duniya ta ga abin da Zulum ka yi. Matsalar tsaro ta damu Maiduguri, matsalar tsaro ta damu Katsina, duka gwamnoninsu da su aka shiga cikin daji. Ka taɓa ganin hoton Dauda inda ya shiga ko ƙauye guda bayan yanzu da an ka ce za a yin zaɓe, an sa zaɓe Ƙaura ta Kudu, ya te ya yi zagaye ward guda shidda, ya bar ward guda huɗu na Ƙaura ta Arewa, ya yi te ward guda shidda, ya ce wai jaje taho musu kuma ya kamfe. Haka aka shugaba. To su waɗin guda biyar mi sun ka ci maka? Kaga wannan shi ya nuna siyasa ta kai shi, bai taɓa shiga Ƙaura ya musu jaje ba duk ibtila'in da ya faru da suwa. Amma da an ka sa zaɓe, duka waɗin da shidda da za a zaɓe babu inda bai tai ba.
Anas Kaura, Anas Kaura, abin da nake cewa shine idan haka ne, idan da gaske ne duk maganganun nan da kake cewa lokacin Matawalle ya shiga shi ma dajin nan, kungurmin daji, yanzu shine minista, ƙaramin ministan tsaro a Najeriya, me zai hana ku bashi shawara ya zo ya jagoranci sojojin nan, ya nuna masu lungu da saƙon da waɗannan barayin daji suke, tunda dai ka ce ya san waɗannan lungu da saƙo lokacin da yake gwamna, ya jagoranci sojojin tunda shine ministan tsaro su shiga dajin domin a kawar da wannan matsala ta tsaron da ta addabi wannan yanki naku?
Ai mata Malam Jani, abin nake so in kai ka. Matawalle minista ne na tsaro, kuma Matawalle ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske akan jihar Zamfara. Dalili na a nan shine lokacin da shugaban ƙasa ba shi umarni sun ka taho Sokoto, duk duniya ta ga Matawalle cikin dazuzzuka tare da sojoji, kuma zan turo maka da hotuna da bidiyoya inda ya shiga cikin daji yana minista.
Amma dajin
Kuma duk duniya zuwan Matawalle da Christopher Musa su sun ka ba da nasarar da an ka kashe Halilu Sububu. Su sun ka ba da nasarar da an ka kashe kacalloli sun yi 20, kuma zan turo maka da suwa. Amma ka tuna, ba fa Matawalle ya ce ya san inda barayi suke ba. Gwamnan jihar Zamfara Dauda ya ce ya san inda suke. So don haka tun da ya san inda suke, shine ya kamata ya jagoranci jami'an tsaro su tafi a wurin nan domin a tai kuma tare da shi, ba ya zanni ofis yana faɗa mana labarin ƙanzon kurege ba. Bayan duk gwamnonin da matsalar ga ta shafa, irin Maiduguri, irin Katsina, muna ganin su cikin dazuzzuka tare da jami'an tsaro ana fafutukan neman yadda za a yi a kawar da waɗannan mutane. To ai nesa ta zo kusa. Gwamnan jihar Zamfara ya jagoranci jami'an tsaro su tai ya gwada masu tun da ya san inda barayin da suke. Me ya kama zama ofis? Me ya kama zaman sainin ɗin kwangila ta biliyoyin kuɗi? Shi ya ce ya san inda suke. Ba Matawalle ba. Kuma Matawalle, an da mulkin Matawalle da zuwan Matawalle Sokoto, Matawalle ya yi ƙoƙari don duk kacallolin da an kaga bayan su, irin su Ɗan Isu, irin su Halilu Sububu, irin kacalloli ga sunan wayanda an kaga bayan su, Ya bayar da nasabar zuwan Matawalle da CDS Musa da ƙoƙarin da Nuhu Ribadu suke yi kan matsalar tsaro a Najeriya. Amma ka taɓa jin inda Gwamna Dauda ya hito ya yaba ma waɗannan mutane ko jami'an tsaron Najeriya ya yaba musu? Kullum bai taɓa yabon jami'in tsaro, sai dai ƙoƙarin ɓata jami'in tsaro saboda siyasantar da matsalar tsaro ta Zamfara.
Yawa, abinda kawai wasu za su ce, ko kai yanzu cikin kalamanka ka ce sun sauka a Sokoto, sun shiga dazuka da sauransu. Wasu al'ummar jihar Zamfara za su ce Matawallen nan ɗan jihar mu ne ta Zamfara, me zai hana ya zo Zamfara nan tunda ya sauka Sokoto, ita ma Zamfara ya zo ya sauka a irin wannan aikin da aka yi har aka samu waɗannan nasarorin?
Matawalle lokacin duk kaga ya taho Maradun, Matawalle yana da effort ɗin da yake yi da sojoji da umarnin da yake basu. Kuma Matawalle ya shiga dan ya ba da umarni Zamfara, dan shi ya ba da umarnin kashe Halilu Sububu, shi ya ba da umarnin kashe Ɗan Isuhu, shi ya ba da umarnin kashe kacalloli da yawa. Dan hakan ga Matawalle duk abin da aka yi ma Zamfara duniya ya mata a matsayi ne na minista. Amma shi yanzu waɗanda sun ka rage ba a kashe su ba, to kamata ya yi gwamnan jihar Zamfara ya jagoranci jami'an tsaro, ya gwada musu inda suke, tunda shi ya san inda suke kuma ya faɗa ma duniya kuma rantsuwa yi, sai ya gwada musu inda suke, sai a tai a yaƙin su a kashe su. Bari in kai maka ƙarshe, zaɓen Ƙaura ta Kudu da ya yi magana. Tun da gwamna ran da an ka ɗauki mutanen Banga su 53, sai da sun kai kwana 70 da wani abu hannun bandit. Kamin ɗan majalisa ya mutu an ka ɗauke su. Amma ran da an ka sa zaɓe, gwamna ran da an ka kashe su, ran da ya taka jirgi ya tafi wajen bikin ɗaya na yi na ƙarewa makaranta. Da ya dawo an sa zaɓe, ka ji wani abu na gwamna, wai sai ya zagaya ward shidda, muna da ward 11 garin Ƙauran Namoda, ya zagaya ward shidda inda za a zaɓe, ya je da sunan jaje ya yi kamfe, bai tai ward guda biyar ba. Al'ummar garin Ƙauran Namoda da al'ummar Shinkafi da kansu sun ka biɗi sulhu, saboda gwamnati ta gaza ba ta iyawa. Malamai ne ya intervening, mutane ne intervening, al'ummar gari ne intervening domin su zanna lafiya da gwamnati ba ta iyawa. So don haka ya ce an ta hare-hare da an ka gama zaɓe an yi shiru. Jama'ar gari na zaɓen ma kansu zaman lahiya, tunda shi ba zai iya ba. Abin da ya iya kwangila, ya sa mata hannu, ya kwashe fasanta, shi ya iya. Amma baka taɓa ganin hoto ne guda inda ya shiga inda matsalar bandit take ba. Ko kuma duk wanda ya san inda hoto ne yake ya kawo man shi. Na aza kuɗi naira miliyan 2. Duk wanda ya gane shi inda ya taɓa shiga cikin ƙunƙurmin daji da sunan matsalar tsaro, banda hotunan wanga ward guda shidda da ya shiga, ya kawo man shi, na aza miliyan 2. To haka aka gwamna, ka shige ofis kana shan AC. Ita kwangila baka taɓa faɗa ma mutane yadda ake cire kuɗinta ba, amma ka iya faɗa ma mutane kana ganin barayi cikin daji. To ka jagoranci jami'an tsaro ku je ka gwada inda suke. Ai nesa ta kawo kusa.